In akwai abin da yake muhimmanci a yanzu, shine a yi wani abu da zai iya zama ko conference ko summit mai inganci, bayan an yi wani kwamiti mai ƙarfi wanda yake kwamitin ba kwamitin sarrai ba ne, watakila ma wani shi ba ma jam'iyya ɗaya ake da shi ba, watakila ma wani shi kullum a faɗar gwamnati ba daidai, amma in ƙwararre ne, ko ana son shi ko ba a san shi, in an san ya ƙware a wannan, to su kasance cikin wannan kwamitin.
Kallo da bibiyar DW Hausa, barkanmu da zuwa shirin Taskar DCL, dandalin samar da mafita ga Arewa. A yau za mu kalli batun ibtila'in tashin gobara da aka samu a kasuwar Singa, wadda ke kunshe da mutane da kuma tarin dukiyoyi a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi a nan jihar Kano. A yau ɗin kuma za mu kalli musabbabin ko kuma dalilan da ka iya haifar da irin wannan gobara, hanyoyin da za a bi domin kaucewa irin haka, da kuma rawar da hukumomi da ma ɗaiɗaikun al'umma za su taka. Muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, masani kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu kallo da sauraro.
To, Dakta, tashin gobara ya zama ba sabon abu ba. Sai dai a lokuta mabambanta za ka ga akan samu dalilai, wasu kuma har izuwa wannan lokaci sai ga ba a samu musabbabin me haifar da tashin wannan gobara ba. A mahangarka, menene ko waɗanne abubuwa ne ka iya jawo tashin gobara irin haka?
To, babban abin da ke iya jawo tashin gobara, a ce a cikin satuttuka an samu tashin gobara a kusan yanayi wuri ɗaya, irin wuri mai mahimmanci, misali ka ɗauki kasuwar Singa, wacce magana ake ta Afirka, ba wai kawai maganar Kano ba, ba maganar arewacin Najeriya ba. To, mataki na farko da za a kalla shine rashin masana iya shugabanci. Shugabanci shine na farko, domin shugabanci shine ke janyo da kawo tsare-tsaren da zai hana da kuma zai kawo cigaba na duka wani fanni. So abin da nake nufi a nan shine akwai bambanci tsakanin jagorori da suke kan wasu muƙamai da kuma ƙwarewa akan menene shugabanci. Bambancin abu guda biyu ne.
So shugabancin a wane mataki?
So bambancin a matakin shine shi wanda yake shugaba da yake ya ji sunan wanda ya iya shugabanci, ba zai ma bari ma a kai wannan yanayin da za su riƙa wannan abin suna faruwa ba. Ma'ana, tunaninsu zai riƙa zama a gaba na ƙoƙarin ganin me ke faruwa a sauran ƙasashe na duniya, na kwaikwayo, na hanyoyin horo, na sauruka abubuwa. Kullum ma ƙoƙarin da ake shine ana iya kallo cewa me zai iya faruwa amma toshe hakan ba zai faru ba. Tun da kan abin da ya shafi ilmantarwa, tsare-tsare wurin gine-gine. So na ce shugabancin, ba wai ina magana shugabanci na ƙwarori ƙwaya ɗaya ba, a'a, tun daga kan gwamnatin tarayya, tun daga kan jiha, ba wai kana ce ko wani shugaba, a'a, ina nufin ƙwarewar wurin gano, saboda shi shugaba babban aikinsa shine fahimtar matsala, sannan kuma a yi ƙoƙari a gano yadda za a magance matsala. Ba ɗauko karatun yadda wasu suka magance matsala a wani wuri ba ka kawo shi irin naka, ba zai aiki ba. Wannan alamu yana daga cikin weakness namu, ma'ana irin rashin ƙwarewa na wannan. To, in ka ɗauki ita wannan gobara, abin da ya sa na fara kawo maganar shugabanci, saboda duk wani abu ya shafi na shugabancin nan fa, har da kai kanka da kake da shagonka, kai ma shugaba ne na shagonka. Wane tsari kai wa shugabanci na kasuwa, wane tsari suka yi na fito da cewa a'a, idan abu ya faru ko kan ya faru menene? So shugabancin da nake nufi shine tun da kan mai shago, da kan wanda yake shine shugaba na kasuwa, da kan shugabannin da suke ko ministry ce ko kuma har zuwa gwamna. Saboda yawanci bana kallon ma manya-manyan gwamna kamar irin su gwamna da wannan, saboda ai akwai waɗanda yake haƙƙinsu na farko.
suka fi kusa da
Wane ne yake da haƙƙi na tabbatar da cewa duk sanda aka sami irin wannan, jami'an kwana-kwana sun zo da wuri? Yaya ake mu'amala? Wani sa'in ma akwai drilling da ake cewa kamar ƙasashe da aka ci gaba, shine wani sa'in haka kawai ma za a zo a taho da yanayi kamar wutar ta tashi ba ta tashi ba. Saboda me? A riƙa zama cikin shirye-shirye. Masu kula da ɓangaren gine-gine, titi ne ya fi mai da hankali ko kuma a'a, irin waɗannan wurin da suke su ne maƙogaron jihar, kasuwa. Yau abin da ke faruwa fa a kasuwan nan, gobarar nan da aka yi, sai fa ya shafi abin da mutane za su yi a cikin wannan watan Ramadan. Saboda su abubuwa da za a amfani da su yanzu dole za su yi ƙaranci, kuma kuɗin su dole su tashi. Waɗanda suka da shi wasu sun shiga cikin rashin lafiya, wasu waye. To, ni ina ganin na farko shine gano me ke janyo wannan gobara. Na farko ana iya cewa sakaci, amma sakacin nan kuma ya fi ta'allaka da rashin ilimantarwa da rashin bibiya na shugabanci, na tabbatar ana bibiya. Misali yanzu a ce akwai tsari da kowa sai ya bi shi. To, ana bibiyan mutane suna bin tsarin nan, akwai kuma hukunci wanda suka tsari na. So waye haƙƙinsa na fito da wannan abin? So idan babu, yanzu ya zama dole A fito da zama na musamman, saboda shi wannan abin tsakani da Allah ba za a iya komai a kansa ba sai an yi zama. Zaman da za a yi kuma shine zama ne wanda zai haɗa masana, masana ba na siyasa ba, amma idan mai siyasa ƙwararre ne a wannan fannin zai bada abu, shi ma yana iya zama. Amma kada ya kasance kwamiti ne na cewa wane mana aikin siyasa, bari mu saka shi saboda allowance. A'a, kwamiti ne na ceto Kano da arewacin Najeriya, saboda idan irin waɗannan gobarar suka faru, masana abin da aka harga shi ne, to gaskiyar magana mutane za su fara tsoron shigo da arzikinsu cikin Kano, ko kuma a'a, idan ma bashi kamfanona suke bayarwa irin waɗannan, za su fara jin tsoro su ce a'a, kayan mu za su iya ƙonewa, za mu yi asara da sauran irin waɗannan. So ina ganin abin duba a nan shine, in akwai abin da yake muhimmanci a yanzu, shine a yi wani abu da zai iya zama ko conference ko summit mai inganci, bayan an yi wani kwamiti mai ƙarfi wanda yake kwamitin ba kwamitin sarrai ba ne, watakila ma wani shi ba ma jam'iyya ɗaya ake da shi ba, watakila ma wani shi kullum a faɗar gwamnati ba daidai, amma in ƙwararre ne, ko ana san shi ko ba a san shi, in an san ya ƙware a wannan, to su kasance cikin wannan kwamitin.
Zai ba da gudunmawa.
Idan suka zo suka zauna, dole a yi bincike da 'yan kasuwa masu tura wheelbarrow nan da gani a cikin kasuwa, su ma suna da irin nasu abin da za su bayar wanda zai iya kawo shawara. Ana 'yan ɓangaren fire service, kamfanonin da suke kawo irin wannan gudunmawar, ɗalibai da suke bincike in an yi kenan, ina profesoshi da suke ta magana akan yadda za a inganta kasuwanci, wanda suke da masaniya akan prevention na disaster, ma'ana kare irin wannan abin, me za su ce? Ƙwararru a ɓangaren ƙungiyoyi na duniya irin su ko World Health Organization ko da sauran makamanta, ma'aikata a gwamnatin da sun ƙware a harkan irin wannan, waɗanda suke kula da kasuwa, masu gadi da sauransu, duka ba sai fa an ji daga gare su da irin shawarwarinsu da tunaninsu na cewa wannan yana daga cikin abin da yake wani. Amma yanzu hasashe ake, wani zai maka ai panel ce ta lalace, ta tsufa, ba a canza ba. Wani zai ce a watakila wannan ya sha taba ya jefar, a wani ya ce maka ai NEPA ce sun kawo wuta. Kowa hasashe zai ta kawo maka iri iri. To amma shi wannan zaman zai taimaka ya fito maka da duk wani hanyoyi da ake ganin cewa waɗannan na irin wannan wurin, saboda yadda gobara ta tashi a Singa watakila ba iri ɗaya ba ce da a Sabon Gari ko Kantin Kwari. To in kai amfani da wannan ilimin na nan, na tabbatar maka za a fito da jadawalin da zai taimaka a wurin. Amma dai gaskiyar magana shine sai an samu shugabanci tsayayye wanda yake ya san sha'ani na shugabanci da magance na fahimtowa kafin ma a aiwatar da hanyar da za a magance matsala, kafin mu ce yau irin wannan abin ya daina faruwa.
To mu kalli batun gaba-gaba. Rahotanni sun tabbatar da yadda aka samu cikas daga lokacin da aka samu tashin gobarar nan, ina magana cikas wajen kawo ɗauki ko agajin gaggawa. Dakta, me kake ganin ya jawo irin wannan matsala? Shin rashin kyakkyawan tsari ne daga cikin kasuwar ko ko dai daga hukumomi ne, ko ya abin da kake ganin ya kasance?
To, abin mamaki shine social media tana da da ke janyo jinkirin ma.
To, ta yaya?
Saboda yawanci ko a kasuwar kowa ya fi so ya ɗauki abin ya danna shi zuwa social media kafin a ce su wane ne hukumar farko da ya kamata a tura wa saƙon. So sannan in kana yaɗa wannan abin, shi kuma kowa ya tafi live ne, kowa ya tafi wane ne, shi ma na da nashi advantage domin yana sa watakila a ce, amma dai kamar a kai hari ne na kama mutane, sai ka ga cewa mutane sun ga sanda 'yan ɗaukan mutane za su zo, amma ba za su gaya ma 'yan sanda ba Sai idan an kama, sannan sai ga abin a social media.
Jami'an tsaro.
Abin da ke faruwa kenan. To da a ce mutane ana ganin wutar nan ta farko, matakinka na farko shine dama ya kamata a ce kowane ɗan kasuwa da ke wurin nan ma yana da lambar da zai kira ta 'yan kwana-kwana, saboda ɗaya daga cikin abin da ake samu shine su wanda suke hakkin 'yan kwana-kwana ana samun jinkirin gaya musu abin akan lokaci. Na farko kenan. So ana iya samu abin da sai social media ita guda biyu ne, tana iya turawa a abin da wuri, amma kuma yawancin hankalin mutane kan tafi nan ɗin.
Manufar da aka yi ta da aka ɗora wannan abu.
manufar kowa ya tafi social media, Watakila saboda dalilai da yawa, wanda saboda yana so a bi shi da yawa, yana son ya samu followers, watakila saboda a san shi, watakila saboda ya samu kuɗi. Akwai waɗanda suna yi da niyya ɗin ta kirki. To na fara da social media ne saboda mu gane cewa idan aka samu ibtila'i a wuri, ba magana ce ta social media ba, magana ce wace hukuma ya kamata ka sanar tun farko, saboda kana can kana social media, su watakila ma masu fushi ne, sai su ji an wulaƙanta aikin su da sai dai su gani a social media, ba wai su gan shi ba a
Bayan kuma sun tanadi, an tanadi lambobin waya da sauran hanyoyin da za a iya samun su.
To kaga su kuma ɓangaren nan kuma ya zama dole a ce kowane shago, kowane ɗan kasuwa yana da lambar kwana-kwana.
Yana da lambar fire service, yana da lambar duk wani, sai ya zama dole kai har ana iya bincikawa lokaci lokaci a cikin bincike na tabbatar da 'yan kishin kasuwa da masu neman karewa. Aka cewa namba a'a ga ta nan a rubuce a jikin bango ko ina a mammakala. Ma'ana wannan ita ce emergency da an ga wani abu. Ana iya ɗara haddasa lafiya ma, misali lafiya, a ga wani ko ya faɗi yana buƙatar a taimaka mashi numfashi, duk ana iya saka wannan. Shi ne zamanin da ake ciki yanzu. To abin nufi a nan kaga na farko kenan. Na biyu kuma, su kansu misali ɓangaren a kasuwa, ya kamata a ce a wannan lokacin kasuwannin nan suna da kwana-kwana bila adadin nasu na kansu, wannan nasu ne.
Na wanda
wanda suke cikin kasuwa.
Ɗinsu a sa su a kasuwa.
Ana nan a kasuwa suke ajiye kullum, sai dai a zo a yi musu ki wata nan a gwada dan fitar da ruwan wani kaza, wani a sa'in a fitar da su a zagaya da su. Na farko kenan. Sannan na biyu, shugabannin kasuwa yana da kyau ya rashin wannan mantawar. Na san wataƙila kasuwanci da sauransu, sai wurare a riƙa cushewa, wurare a riƙa kaza da sauran irin shi ma wannan gaskiya, saboda za ka cewa shigar wurin idan aka zo taimakon yana ƙara ba da gudunmawa wurin abin da ake samu kafin jami'ai.
A gaza kai saƙo.
Wannan kuma yana tare da rashin wayewar mutane da son kallo. Kawai idan aka ce ibtila'i ya faru, mutane su zo su tsaya suna kallo. Ko mutum aka maki a mota ko a matsayin an zo an zagaye shi, a hana shi samun numfashi, da haka wasu suke rasa ransu. To haka exactly irin wannan, na wuce ta saman gada ranar da ake washe garin gobaran, gashi nan kana ganin yara barayi suna ta sace mutane waya, mutane suna hangama baki suna kallon gobara suna ta bidiyo, nan kuma suna zuwa suna yaran suna ta musu sata. Saboda ka san Sabon Gari wuri ne da yana kusa da sun gana kusa da wurin da Sabon Gari inda yaran nan waɗanda suke wasu ba su da iyaye, wasu dama sun daɗe da an watsar da su, wanda suke kwana a Sabon Gari. To da sun ji irin wannan fa, to su kasuwa ta buɗe. Saboda haka shine zaka ji an ce ana sata kayan mutane da sauran irin waɗannan abubuwa. So kaga kenan abu ya zo da maganar shugabanci na kasuwa. Bayan kuma su ma kansu ɓangaren gwamnati ya kamata a samu wani wakilci na musamman na tuntuɓa na wanda ya zama kamar wataƙila akwai. To in akwai, gaskiyar magana ya kamata a ce shi ma yana aikinsa yanda ya kamata wurin dagewa da tabbatar cewa yawan bibiya, yawan zagayawa a ga cewa wani abu ne idan abu ya faru a yau zai iya. Sannan ai wani tsari idan motoci suna janyo wannan, ai tsari ya za a riƙa yin wani. Na san an yi ta tunani a da yanda za a ajiye wasu motoci a waje, a'a, a samu tsari kuma aka yi shi a rubuce a tsari, wallahi zai yiwu. Yanzu ba yawancin su ba suna yin online business ba? Kawai sai dai kana nan kana wani gari ma a ɗauka a tura maka. To me zai hana ba za a irin wannan tsare-tsaren ba? So gaskiya mutane ma sai an kalli ɓangaren gudunmuwar da mutane suka bayar da masu motoci da wannan. Ana maganar kawo tallafi, kuna maganar kuna zuwa ku yi social media, ma'ana a ɗauka a wannan social media ba laifi ba ne ba a nuna, amma dai mafi ala mafi mahimmanci shine su waɗannan shugabanni su sani. Sannan kamar yadda na ce, rashin isassun waɗannan abubuwan a wannan. Akwai motar da na ga ta lalace a hanya ranar ana abin da yamma.
Motar?
Wata mota ta taho daga ɓangaren Joganan nan, ina ganin daga cikin kamfanonin Jogana.
In ka san shine dama abu na gaba da nake son ma mu gani. Kana ganin akwai wata gazawa daga wannan fannin?
So gazawar ita ce kamar da na ce, mataki na farko, kasuwa kamar sun ga a wannan zamanin bai kamata gwamnati ta barta babu wani ingantaccen tsari na idan irin wannan abin ya taso nan da nan ba. Tun daga kan shago kai ya kai yanayin da ana iya yin wani abu da ake kira da kamar sprinkler ne, ko wanda ake fesa ruwa, ko kuma a'a, kamar yadda ɗaya daga cikin abin da na taɓa bayar da shawara cewa maganar helicopter. Abin nan minti kaɗan ya yawa an nemo helicopter an ɗora masa abin da zai ta sama da zai iya bada aikinsa, eh, wata hoda ko wani waye. Saboda kuma ka san shi wutar gobara ta kashe gobara, dole fa ma sai an san wani irin abubuwa ne, materials ɗin.
Wutan da take ci.
Eh, wutar da take ci, saboda ba kowane irin ma ruwa ake amfani da shi ba. Akwai wanda za a yi ruwa, akwai wanda za a haɗa mishi da wani chemical, saboda abin da ke cin wuta yana da dangantaka da irin abin da za a yi. To shi kuma kaga kasuwanci ne da yake haɗa abubuwa iri daban-daban. To shi ma wannan kaga babban ƙalubale ne. Shi saka dole fa akwai buƙatar saka kuɗi ƙwarai da gaske wurin kare wannan. Wani zai iya ce maka ai a canza wuri a wannan ɗaya daga cikin solution, amma ba shi ba ne babban solution. Babban solution shine ya aka yi tabbatar da cewa wannan tsarin daga gabaki ɗayansa ya zama part of gwamnati, part of 'yan kasuwa da kuma bibiya. Yanzu ana magana AI. Ya kamata a ci an samu ai wasu daga cikin 'yan kasuwa suna amfani da AI wurin kasuwancinsu. To ya kamata a ce shi ma wannan akwai wani tsari da za a yi amfani da artificial intelligence da zai iya ganowa cikin sauri nan da nan, a ci ya sanar da ma jami'an tsaron kafin ma wani ya ankara. A hayaki ne da cewa wannan hayakin zai zama kaza.
Duk ana iya yi. Kuma a nan jihar Kano akwai waɗanda suke da wannan ilimin, a arewacin Najeriya akwai su wanda za su iya zaunawa su ƙirƙiro maka irin wannan fasahar. Abin da ake buƙata shine, kaga yanzu an samu kuɗaɗe.
Za mu zo wannan gaba.
So kaga abin da nake so in ce a nan shine dole ne sai fa an ɗauki abin nan da gaske cewa wannan matsala ce babba. Saboda duk wannan abin da aka yi da zuwan wakilin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa da sauran abubuwa, ni ina kallon sa biki ne. Biki saboda an yi a da kuma bata daina ba. To amma menene zai zama bambanci a nan shine yanzu an ba da tallafi. Tallafin nan ba fa magana a raba kuɗi ba ne ko wannan, magana ce ta a kare abu, saboda ita ma gwamnatin watakila yanzu saboda zaɓe ya taho, shi sa ake iya samun irin wannan tausayin da wannan. Sannan kamar yadda na ce a rubuta, ba fa tausayi ba ne ba, magana ce na abin nan kada ya faru, saboda in ana tausaya maka wata rana, wallahi akwai ran tausayin zai daina. Misali yanzu an ci zaɓe watanni 3, ai kaga da wuya ka sami irin wannan tausayin da ake ba da wannan biliyoyin. Amma tun da zaɓe ya taho, kaga akwai hujja da waye, wataƙila dai su ma suna da niyyar su mai kyau, wuce abin da muke fata kenan. To amma dai gaskiya abin nan abu ne da yake buƙatar kowa ya kasance ya kalli abin da bai kai. Misali dan mutum ya je sayayya kasuwa, in dai kana shiga kasuwan nan, ba ta sun gaba kowace kasuwa, kai ma ka zama mai sa ido, saboda kana iya gano wani abu da kafin wani ya gani. A'a, wani hayaki ne a saman wani shago, to ganin ka da wannan abin na ƙoƙarin sanar da cewa na ga hayaki, za ka taimaka da wuri, don watakila wani ba zai gani ba, watakila har sai abin ya ci ƙarfin abin nan. So kai ma a matsayin ka na ɗan adam ka shiga kasuwa, ka kasance kai ma kana daga cikin wanda yanzu kana cikin waɗanda haƙƙi ne a kanka na haƙƙin sa ido, ko kuma kaga an kunna wata wuta a wani wuri, ko kuma kaga wani yana shan tawa kusa da abin da yake gas ne ko wannan, to kaga duk haƙƙin ka ne kai magana ka tsawatar, ko kuma kai magana da su waɗanda suke kula da wannan abin, wataƙila hankalinsu bai kai ba a ga irin wannan.
To mu kalli batun tattalin arziki.
No.
Kasuwar Singa tana daga cikin manyan kasuwanni da ake da su, wanda a duk inda aka ce akwai kasuwanci, batu ake na tattalin arziki. Wannan gobara da kuma ire-irenta da suka faru a baya misali, wani irin rawa za su taka wajen taɓa tattalin arziki? Duk da dai gashi yanzu kaga an yi maganar ba a ƙididdige adadin nawa aka yi asara ba, amma dai ga tallafi an kawo. So wani irin rawa kake ganin zai taka ga tattalin arziki?
So rawar ita ce, a baya dama da yawa in aka yi irin wannan gobarar, so karyarsu ta arziki kenan. So kaga wanda ya karye da arziki kuma shi akan kansa, wani daga nan rashin lafiya, wani daga nan karatun 'ya'yansa ma an samu matsala a matsayin labur kenan. Kuɗin da gwamnati ke samu na shigowa daga wannan waɗanda suke wannan zai zama babu shi. Masu zuwa siyo kaya da sun zo Kano suna zuwa da biliyoyin su saka miliyoyi a sai kayayyaki a waye su sha fiye wata su waye. Idan babu irin waɗannan kayayyakin ko ƙarancin su, za su fara neman ina ne ake da irin wannan kayan su fara tafiya. Kaga daga nan wannan can gwamnati ta rasa kuɗin shigowa wanda zai shafi gudanar da al'amura, sai magunguna a asibitocin, gina tituna da sauran kuɗaɗe da ake amfani da su na kuɗin shigowa na wasu allowance allowance da sauran abubuwa wannan. Kaga nan gaba kenan ana iya tunanin idan haka ta ci gaba da faruwa, to ma'aikatan karɓan harajin, saboda tana daga cikin manyan kasuwanni, za su iya rasa aikinsu. Kaga su ma an sun rasa aikin su, me ake magana kenan? Magana da ake idan ka tafi abin kana magana a dubunnan mutane, kaga daga cikin su wani ba zai iya haƙura ba, zai fara tunanin wasu hanyoyi.
Ya nemo kansa mafita.
Ko 419, ma'ana cutar mutane, tunda an san shi wataƙila ɗan kasuwa ne, ya tattara kuɗaɗen mutane ya ce ai zai saka a kasuwanci ko irin wannan. Ko kuma ma ya shiga wasu abubuwa ko kama mutane ko irin waɗannan dai, saboda a matsayinsa na ɗan adam shi ma yana so ya ci ya sha. To ma'ana sai mun kalli abin a matsayin cewa kimar jihar Kano tana cikin hatsari idan irin wannan ya ci gaba da faruwa. Saboda idan abin ya ci gaba da faruwa, kamar yadda na faɗa, da yawa waɗanda suke saka kamfanonin da suke ba mu kayayyakin, da suke ba 'yan kasuwa kayayyakin, suna iya jin tsoron cewa gaskiya babu security a wannan abu. Akwai kamfanonuwa da dama ai misali da suka bar Kano masu kuma su wasu garuruwa, duk a faɗa su cewa ai akwai abubuwa na rashin kula da ake da sauran abubuwa da irin waɗannan, wasu har da irin magana ta gobara nan. Sai za ga cewa wasu daga cikin kamfanonuwan yanzu, kamar kamfanonuwan Chinese nan, za ga ai su suna da nasu fire service, suna da kayansu wanda shi suke ba da gudunmawa ma idan irin wannan abin ya taso. So gaskiyar magana, a tattalin arzikin Kano zai taɓu, ko musamman a wannan lokaci na watan Ramadan, ina ganin wasu daga ciki za su girgiza, saboda abin da wani ke ganin ya fi ƙarfinsa, Saboda ita wannan biliyan 8 da aka ce an haɗa, biliyan 5 daga gwamnatin tarayya, gwamnoni sun ba da wannan ko, da akwai kuma kamar irin wasu sanata da suka ba da miliyan 100 da sauran irin wannan, an tattara gaba ɗaya. Kaga shi wannan kuɗin, kamar yadda ka ce, ba a fa ma san yawan asarar da aka yi ba. Na farko kenan. Sannan in an zo, ya za a raba abu? Wani hanya za a bi wurin tabbatar da cewa an yi adalci? Suna da irin tsarin su wataƙila. To amma ya za a gane cewa wannan jarinsa biliyan kaza ne? Sannan a ga ya za a kasafta da sauran irin waɗannan. To kaga shi kansa wannan kuɗin kamata a yi wata dabara a cikinta, tunda kuɗin na da yawa, su ma iya nemowa a taimaka musu da motocin kwana-kwana, su ce irin gudunmuwar da suke so a ba su daga wani ɓangare kenan, ko kuma a'a, a cikin wannan kuɗin su siya, su sai ba da kuɗin horo, su sai irin kayayyakin da za su kare musu dukiya, saboda wannan dukiyar ita ce rayuwar. So ya kamata a ce to, amma ka san ɗan adam wataƙila wannan kuɗin ba kai wasa ba yanzu, tun da kaga mun fara ganin ana maganar rigimar shugabanci, wannan cewa shine shugaba, wanda kuma ga wanda aka gani wataƙila shine shugaba. To gaskiya ya zama dai farilla a ga cewa an gane cewa wannan gaskiyar magana babban hatsari ne ga kasuwancin jihar Kano idan ba a tsaya tsayin daka akan magance waɗannan abubuwan ba, domin zai shafi ba kasuwanci da arziki da al'umma da ma abin da ba a zata ba fata muke ba, amma dai duk dai domin a gane cewa wannan abin fa gaskiya babban abu ne.
Mu kalli kula da tsarin wutar lantarki.
No.
A mafi yawan lokuta za ka ji an ce sanadiyyar wutar lantarki yana taka rawar gani sosai wajen tashin gobara a lokuta mabambanta. Duk da dai wannan ba mu san menene dalili ba, amma yana ɗaya daga cikin dalilai da ka iya jawo shi. Kana ganin ko kuma ya kake ganin gwamnati ya kamata ta yi, ko daga wannan shugabancin da ka lissafa kamar ɗazu har zuwa matakin sama, wane irin tsari ya kamata a yi don daidaita wannan abun? A yanzu yawanci za ka ga da an saki layin NEPA ma an koma abin sola. So za ka ga akwai ƙorafe-ƙorafe na ana saka shi da yawa ko ba a sa shi yadda ya kamata. Ya kake ganin gwamnati ya kamata ta yi?
So mataki na farko shine duk wani abu da ya shafi maganar energy, wanda ke ko electric ko na NEPA ne ko na solar ne, to dole akwai gwamnati ta kasance ita ce take coordinating ko managing. Har ma ya kasance ma kafin ka aiwatar da shi yana da kyau ka samu ma sahalewa da gwamnati. So dole hukumar da take aikinta ne wannan ta tabbatar. Hakan zai zo da ƙa'idoji na cewa duk wanda zai saka abu na wuta, to yana da abin da ake kira da kamar shi abin yana taimakawa idan wuta tana dab da farawa zai kashe kansa da kansa. So zai maza ɗib ya ɗauke ya kashe wutar gaba ɗaya kafin ma ta ayyana. Yanda ake haɗa wayarin ɗin kansa. So idan gwamnati tana da tsarin da za ta aiwatar da shi, duk wanda zai wannan zai saka sola. Arzikin ka ne, eh naka ne, amma kuma me wani ibtila'in ya shafe ka zai shafi jama'ar.
Kamar yanzu wannan da ta tashi ka ga ai ta yi haɗin
Kamar wannan. To haka gwamnati ya kamata ta riƙa kallon abin. Ba magana ce ta a'a ai arziki na ba ne, shagona ne, magana ce cewa ibtila'i guda ɗaya idan ya faru zai shafi arzikin jihar Kano. So a wannan gwamnati za ta yi wannan. Shi sa 'yan majalisun jiha dole a ji sun fara maganar doka akan wannan abu. Dokoki da suka shafi gudanar da kasuwanci da manyan da ƙanana. In akwai tsohuwar a ɗauko ta a mata gyara da kallon waɗannan matsalolin da ake fama da su yanzu. So kamar yadda na ce, su kansu NEPA kafin su ja maka wuta da bibiya da biyan kuɗin wuta, ya ake bincikawa a tabbatar cewa yadda aka ja wutar bai zama cewa akwai hatsari wurin ta ba? Sannan ya ake bibiyar a tabbatar cewa wannan haɗakar da ake na wani wannan. Sannan kai idan mutum ya shiga shagon wani ma ya ga wani wuta ya fito, yana iya reporting. Ana iya ba da lambobi na rahoto. Wataƙila ka saci hoton ka ɗauka, ko kuma dai ka san dabarar da za ka yi dai, ko ka sanar da shugabancin kasuwa cewa a'a, to ai wannan kanshi misali zaka je ka tarar da socket a buɗe, ko ka tarar da an saka abu amma wayoyin duka a waje an manna su, ko ka tarar da an saka hita ana dafa shayi amma a buɗe haka ba wani tsari, ko ga abu yana fanka wataƙila ana saƙala ta wayoyin a waje, irin wannan abubuwa da suke iya janyo irin wannan hatsarurruka. Duka fa waɗannan da kwastoma da hukumomin da suke wannan sai ana bibiya, ana bincikawa, ana gani kuma a saka tara. Shi sa na ce doka ita ce mataki na farko. Idan 'yan majalisar jiha suka yi doka aka tabbatar da ita kuma aka sanar da 'yan kasuwa, aka ilmantar da mutane akan dokar, kawai doka ta fara aiki. Hukumar da yake tana da haƙƙi akan wannan ita ma to dole a ɗauki abin da zafin gaske, da zafin gaske. Gwamnati ta yi nata, shugabannin 'yan kasuwa Ba sani ba sabo, saboda abin nan ya tashi kuma shugabanni kuna jin yadda kuke ji a kansa. Yanzu kamar shugaban da muke gani wannan wuni da kwana a wurin kashe wuta, saboda shugaba zai iya barin wurin ba. Haka in wannan ya zo bakon shi zai ja shi ya je nuna shi. Kaga wannan da a ce an bi tsari tun farko, an bi abubuwa, wataƙila da ba a kai yanayin nan ba. So wannan kenan. Sannan a tsaya a yi a ga cewa kamar da nace aka yi wannan binciken a gane cewa menene ma musabbabin da yake janyo wannan. A'a, idan kashe wuta ne misali, shin ana amfani da kashe wuta na ko'ina in an tashi gaba ɗaya daga kasuwa?
Da kasuwa.
Ko kuma a'a, wani ɓangare ɓangare ne ake da shi wannan? Sai a duba ga cewa wanne ne ya kamata a ce ana yin amfani da shi, na ɓangare ɗaya ko kuma duka. So idan akwai na ɓangare ɗayan ana yi, to amma dai ya kamata a ce akwai wanda gaba ɗaya za a riƙa sauke irin wannan layin. Wannan ina magana ne akan muna tafiya a matakin gyare-gyare ne. Wataƙila akwai yanayin da za a je kowa in abubuwa suka saitu suka tsaru, kowa zai iya zama independent da wutarsa da komai ba tare da matsala ba. Amma a yanayin da ake ciki na sakacin mutane a gida da gurin kasuwanci, to ana buƙatar wasu dokoki da za su sa mutane su zauna da ƙafarsu. Ita fa wannan harka ta gyara mutane su hau layi ba fa abu ne mai wuya ba. Mun gani lokacin corona da aka sa mutane suka zauna a gida, aka daina fita. Mun gani lokacin da aka yi Boko Haram attack, aka tafi curfew, aka tafi kowa ya zauna 72 hours ma aka yi, ba wanda ya fita ko ina. So don haka wannan a ɗauke shi a matsayin shi ma emergency ne saboda kare mutuncin Kano da arzikin Kano da hana ƙaruwar masu laifuka a Kano da sauran irin wannan. So kuma haka kaga mu kalli menene karatun again kuma again bayan wannan. An zo ana gobara, barayi sun zo suna sata. Barayin nan a ina suke? 'Yan sanda sun zo sun kakkama wasu da yawa, amma still akwai dubunnai da suna nan ba a kama su ba. Me ya kamata a yi? Wani tsari ya kamata a yi? So da an ce ana gobara, me matakin da 'yan kasuwa da 'yan ƙungiyoyi da za su ɗauka a irin wannan domin a kare irin wannan? Amma dai duk wannan kuma yana tafiya da maganar ilmantarwa, tarbiyyantarwa tun daga iyaye har maganar ilimi mai inganci. Ba wai ilimi ba, ka san ilimi ka je makaranta a koya maka kaza ka dawo. A'a, akwai ilimi mai inganci wanda shi ya kamata mu riƙa nema a riƙa magana da shi ne zai taimaka tafiyar komai.
To mu kalli su kansu 'yan kasuwar. Duk da dai ka yi maganar ilmantarwa, amma ban san ko za ka ƙara ɗan yin fashin baƙi kan ta yaya ya kamata a ilmantar da su ba. Ana musu kallon suna da sakaci. Ba wannan ne karo na farko da aka samu tashin gobara ba, amma in ta tashi za ka ga kamar hanyar da waccan ɗin ta tashi ko yadda ta biyo ya sake faruwa. Duk da dai shi tsautsayi dama baya wuce ranarsa misali, to amma ai ana iya ƙoƙarin daƙile wannan abun. Su a karan kansu 'yan kasuwar, me kake gani ya kamata su yi?
So na farko, 'yan kasuwa suna buƙatar inganta mu'amalarsu da gwamnati da kuma al'umma da kuma ƙwararru. Ta inda za a zo su shirya kamar yanzu a cikin wannan kuɗin da suka samu, ya kamata a ce mutane su cewa 'yan kasuwa sun ware wasu kuɗi domin ilmantar da 'yan kasuwarsu akan irin kula da ɓangare na wannan abin da ke shafa wannan, har da wasu hanyoyi ma, misali mu'amala da 'yan kasuwa, kwastomomi da sauran irin waɗannan duka suna iya, ba wani abu ba ne ba, a samu ƙwararru su zauna da su. Sannan dole su riƙa samun ingantacciyar mu'amala da gwamnati wurin tsare-tsaren da gwamnati take da shi akan kasuwanci, su san shi, san damammakin da ake da su a federal government da state government domin ya ƙara musu fahimta. A'a, horo ne za a je a wasu wata ƙasa, ƙasar waje, wanda ya shafi irin wannan yadda kasuwa za a inganta kasuwanci wurin kare faruwar. Ko ina a duniya ana samun gobara, amma dai me yake janyo musu ake samun ƙarancinta? Irin wannan ilmantarwa ne. So na farko, sannan 'yan ƙungiyoyinmu da suke da rajin taimakawa al'umma, to su ma su shirya taro, a kira manya-manyan 'yan kasuwa da masu karatun cikinsu a yi musu horo, wanda su kuma suna iya saukar da shi zuwa sauran 'yan kasuwa. Ya kamata a ce suna ana ware lokaci-lokaci na nazari, misali duk wata a zauna a yi nazari a ce to waɗanne abubuwa ne suka faru a kasuwan nan, wani tsari ne kamata mu kawo sabo domin ya taimaka mana su akan su 'yan kasuwa kenan a cikin kasuwa. Sannan a ce misali duk bayan kwata, bayan wata 3, a ce gwamnati ma tana zama tare da su, suna da gwamnati su bijiro da abubuwansu, gwamnati ma ta bijiro da abubuwansu. A nan wurin suna iya neman sauƙi ga haraji. A gwamnati tana iya kawo wani tsare-tsare take da shi a sanar da su da a ilmantar da su a wannan lokacin da sauran so. Wataƙila zaman ma ana iya yin shi har da gwamna ko wani babban wakilin gwamnati lokaci lokaci, saboda hakan zai ƙara dangantaka da kusanci gare su da wanda za a fito da hanyoyi da za a inganta irin waɗannan.
Sannan su yi haɗaka da jami'o'i da kuma kamfanonin da suke da irin waɗannan, kamar kuma yadda ya ce shine su nemi tallafi na waɗannan kayan kashe gobaran da sauran technology da ake da shi. Kamar yadda na ce, a cikin kasuwannin nan ana iya kakkafa wasu abubuwa wanda suke za su riƙa fitar da ruwa. Ya shin akwai ruwa isasshe ma a cikin kasuwar? Yaya ake samar da ruwa? Babu, ya za a samar da shi? Wanda da abin yana faruwa tun matakin farko kamar da na ce. Sannan fire extinguishers nan da ake amfani da su, yaya suka samar da shi a ko'ina a lungu da saƙo a cikin wannan? Sannan ana bibiyar sa a ga cewa ko ya expire ko yana buƙatar. Sannan 'yan kwana-kwana a riƙa kawo su ma suna zuwa suna ba da horo, da 'yan Red Cross su riƙa zuwa suna ba da horo akan watakila wasu sun samu matsala ta lafiya kamar ta numfashi. Akwai duk dabaru da ake irin waɗannan. Duk waɗannan a yanzu mutanen da suke kasuwar Singa da na Sabon Gari da na Kantin Kwari da Kurmi, duka kasuwannin nan suna buƙatar irin wannan ilimin. Sannan 'yan kasuwa da suke zuwa suna sayayya su ma su kasance suna da ilimin sanin observant muke kiran shi, ko kuma consciousness, ma'ana kullum kana ƙoƙari ka sa ido kaga ko akwai wani abu da zai iya saka mutane a cikin hatsari. So idan akwai mutum 10 sun je kasuwa irin wannan a rana, sai ga cikin ikon Allah wani yana iya gano wani abu da yana iya zama hatsari kuma zai iya kira da wannan. Sannan a tabbatar da cewa duk wasu lambobi da za a iya kira, ko na ƙorafi ko na shugabanci ko na an ga wani abu da yake za a ji hankali ko na 'yan kwana-kwana ko na 'yan duk wani abu da ya kamata da lambobi ya kasance a wurare daban-daban a mammakala su a manya-manyan symbol da sauran irin wannan. Sannan kowane ɗan kasuwa, kamar da na ce, ya kamata yana da lambar duk wani abu da ya kamata ya ɗauka na kiran wannan. So kuma yana So kafin kuma social media, kamar da na ce, kafin a je social media farko ya kamata a riƙa kiran waɗanda abin ya shafa, saboda su ya kamata su fara zuwa su yi aiki.
Neman agaji.
Saboda in ka bari in ka tafi social media, to masu neman su zo su ɗauki abin da ke wurin suna tura sai sun fi waɗannan, sai sun riga wanda za su zo aiki. To kaga daga nan cunkoso ya zo kuma abin yana iya
To a gurguje, ɗazu ka yi wata magana ta wato kamar bayan tashin gobara sai aka samu irin ɓata gari da suke zuwa suna sace-sace. Wanda a wannan gaɓar ma an samu rahotanni da dama da aka samu irin wannan. Me kake ganin ya kamata a yi? Haɗin kai za a samu daga gwamnati ko ɗaiɗaikun al'umma ko dai ya kake ganin abin ya kamata ya kasance?
So da farko su waɗanda aka kama ɗin nan, duk da ka san yawanci ita society ko al'umma ne suka janyo har suka samu kansu a kai, amma dai akwai buƙatar mummunan hukunci. Bari in yi wannan kalma. Tun da mummunan hukunci shine duk wanda zai zo ya aikata wannan, to yana da mummunar hankali, saboda yana buƙatar mummunar hukunci.
Amma aka ce mummuna, Tsatsauran hukunci.
Ai ina so in saka shi ya zama cewa a gane ana so idan wani ya ji abin da aka yi masa, to ba zai ƙara tunani ba, ko a buge yake ba zai kai kanshi irin wannan wurin ba. So ma'ana kuma in an yi ɗin a sanar. Na san akwai 'yan muna cikin wanda ke human right da waye, amma dai in na ce mummuna ina nufin a context na doka shi ma. So idan aka yi wannan a tabbatar. So kuma haɗin kan al'umma wurin kare wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. To amma in ana magana irin wannan jami'an tsaro, akwai 'yan sanda, akwai 'yan vigilante, akwai wannan. Sannan su kansu kasuwar wataƙila suna da nasu security, in ma ba su da su, su ƙara ingantawa, a yi musu horo, waɗanda horo ƙwararru suna iya neman wanda suka yi ritaya daga 'yan sanda, daga sojoji da waye, su yi recruitment wataƙila 50,000 a wata, su ɗauki kamar mutum guda 50. Ba wai ma sai ma an rage satar ma a cikin kasuwar, saboda wannan wani tsohon soja ne da ya san yadda yake kifar da mutum, wannan wani tsohon DSS ne. Wataƙila wannan ɗan abin zai saka su ma su zama cewa su ji kullum suna fitowa aiki. Ka san retirement yana da cikin abin da ke kashe mutane. Ka yi ritaya yanzu ka koma ka jibge.
Ka zauna.
To amma idan ana fita ɗin nan za ka ga mutum ya fi samun lafiya saboda ana mu'amala da irin wannan. So dole 'yan kasuwa su fito da hanya na ɗauka da kuma inganta nasu tsaron na farko tukuna, saboda police da sojoji ba a ciki suke ba, suna can nesa.
Suna waje.
Wataƙila sun taho dab da kasuwa ta tashi, kaga traffic kaɗai yana iya, amma nan in suna cikin wurin an musu training na yadda za su yi amfani da fire extinguisher, nan da nan za su fara aikin su kafin wancan ya zo.
Za a magance
An musu training na danna wa mutum wannan da sauransu. So cikin lokaci kaɗan wannan abun kuma duk ana iya aiwatar da shi tsare-tsare nan da wata ɗaya, nan da wata 3, nan da rabin shekara, nan da shekara ɗaya. Waɗannan abubuwa muke so a cimma. Amma dai ina ba da shawara a haɗa gwiwa da ƙwararrun 'yan ƙungiyoyi, da ƙwararru da gwamnati, da ƙwararru da jami'o'i domin a fito da hanyoyi da za a aiwatar. Sannan mutane su riƙe abin nan saboda Allah. Ba magana me za a samu ba, magana ce ta kare mutunci, kasuwanci da ci gaba da jihar Kano. So ina ga wannan Ya kamata a samu waɗanda za su sa kansu ma. In aka buɗe damar mutane su nuna cewa suna da sha'awa su ba da gudunmawarsu, ba wai sai ma an biya su ba. Insha Allah.
To baya ga waɗannan shawarwari da ka bayar, akwai ƙarin wasu shawarwarin da za ka bayar a ƙarƙashin
So shawara ta na farko shine na gwamnatin tarayya tana ƙoƙari ce za ta ɗago wannan wani ɓangare na response na in an tashi gobara a zone zone daban-daban. Wannan abu ne mai kyau daga federal government. To ita kuma jiha sai ta zo ta yi ita ma localizing nata, ta domesticating ɗin shi, ma'ana ta mai da shi namu na a yi wasu manya-manyan wurare wanda kullum da active. Motocin nan nawa ne gaba ɗaya kuɗinsu da ake da su, ya kasance duka fire. Abin da na sani a Turai, kusan duka ma unguwanni suna da fire service ɗinsu, duka unguwanni. So duk irin wannan tsare-tsaren a kawo shi. To idan yanzu kana da around kasuwannin nan kana da fire service da kuma ana amfani da har da ƙanana, ba wai lallai su wannan manya-manyan ba. Eh, wannan tafka tafkan ba su ba, ana ƙanana wanda suna nan. Kawai abin da ake so shine gobarar kafin ta tashi yana da kyau a san wane irin materials ne a wurin, saboda shi zai ba su kuma nan cikin gaggawa su wannan. Sannan su ma 'yan kasuwa su riƙa tanadin material ɗin, tunda su ma kamar da na ce su samar da nasu kayan aikin na cikin gida, kuma a yi musu horo. Watakila fire service ɗin a ba da wasu ma'aikata permanent, su a nan suke a zaune. Ba matsala ba ne in an shekara ba a yi gobara ba, ba matsala ba ne, saboda ran da ta tashi in babu irin waɗannan, asarar da za ta yi ba kaɗan ba ne, ba wai asara ba ne ba. Eh, kana ɗaukan police ba wai lallai dan a yi laifi ba, amma wata rana ganin police yana hana laifuffuka da dama su faru. So idan aka yi wannan, sannan 'yan ƙungiyoyi kuma su ma, gaskiyar magana, sai mun ci gaba da bayanai, masu ilimi su riƙa fitowa, a daina buya, a riƙa fito ana ba da shawarwari. Ba lallai sai an biya kuɗi ba. Yanzu ne rubutun da na yi wa ne biya ne ko sisi aka yi. Kawai na ga cewa a matsayina na ɗan jihar Kano, ɗan mai kishin Afirka, na ga cewa bari in ba da shawara ta. Kuma alhamdulillah wasu daga cikin shawarar na samu labarin har an fara shigar da su har a can fannin ƙasa, ba ma nan jihar Kano ba.
To masha Allah, dakta, muna godiya.
To ina godiya ƙwarai ma.
To masha Allah. A yau shirin Taskar DCL ya kalli wannan batun ibtila'in gobara da aka samu a kasuwar Singa. Abin da ya fito fili dai a yau shine duk wani tsari, duk wani tsaro na dukiya da kuma rayukan al'umma, musamman a irin wannan gaba, yana buƙatar tsari, yana buƙatar haɗin kai, yana kuma buƙatar a yi aiki da ilimi wajen magancewa ko kuma kawo ƙarshensa. Salisu Ado Suleiman da na jagoranci shirin nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.